Ana iya jarabar mummuni saboda Allah yana ƙaunarsa sai ya jarraba mummunin. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana jaraba da ake ma ƙaunarka ake, domin ya ce man yuridillahu bi khairan yusab minhu, wanda Allah yake nufinsa da alheri sai ya jarrabe shi. Man yuridillahu bihi khairan. Kai abin da kake ɗauka jarabawar wahala ce, damuwa ce, bakin ciki ne, a'a, son ka ake. Da za ka ga ƙarshen jarabawar sakamakonta sai ka ga to in haka ne ashe ma jarabawar ni da nake jin ba daɗi ashe alheri ne. To Allah ne in ya so bawa sai ya jarrabe shi, in ya so bawa sai ya jarrabe shi. Bakin ka Allah yake ba dan ya jarrabe ka, san ka yake. Amma ka bari ka ga aƙiba ƙarshen abin zaka gane eh san ka Allah yake, bakin ka yake ba. Daga Anas dan Malik Allah ya ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamil jaza'i ma izamil bala. Girman sakayya yana tafiya ne daidai da girman jarabawa. Inna izamil jaza ma izamil bala. Ma'ana za a yi maka sakayya akan jarabawa, amma gwargwadon girmanta gwargwadon sakayya da za a maka akai. Yace wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, in Allah ya so bayi sai ya jarrabe su. Faman radiya, wanda iya yadda cewa Allah yana da iko a kansa ya jarrabe shi, ya sallama wa Allah, falahu ridha, sai Allah ya yarda da shi. Kaga ya ci jarraba ke. Wa man sakhit, wanda ya ce bai yarda ba, dan me za a jarrabe shi, falahu sakht, sai je ya karata da abin da na nuna kiyayyarsa ga wannan jarrabawa da rashin sallama wa Allah, sai Allah ya ƙyale shi ya je ya nema kansa mafita. Kenan abin da ake buƙata shine mai arrida. Allah ya jarrabe ka, ce ya Ubangiji na yarda, kai kake abin da ka so da ni ya Allah, abin da kai na yarda ya Ubangiji, fata na Allah kai mun sakayya da wannan jarraba, ya Allah ka sauƙaƙa min wannan jarraba. Allah yana jarrabawa dan ya kankare masa zanubinsa. Ga hadisin Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslim min nasabin wala wasab, ba abin da zai samu musulmi na wahala ko na ciwo, wala hammin wala hazan, ko na damuwa ko na bakin ciki, wala adhan, ko wata cuta da za ta same shi, wala gham, ko wani abin da zai sa shi rashin bacci saboda bakin ciki da damuwa, hatta shauka, kai har kaya da mummuni zai taka, kaya ko kwalba ko wani abu da zai mutum zai taka ya ji rauni, yushaku illa kaffara Allah bihi min khataya, face sai Allah ya kankare zanubansa da wannan. Duk abin da aka jarabe ka, to daga cikin hikima shine a kankare ma zunubi, dan ka waye gari a gaban Allah ka tashi baka da laifi ko ɗaya.